Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda cikin sanyin murya Kaltum te mata magana. Ta ce, "Goggo, zan raka Madina, sauri take yi, na san kina jin yunwa. Ba yadda zan yi da na baki abinci kafin mu tafi, amma zan faɗa wa mama ta baki, sai dai ta ce ba kya ci da yawa idan ba ni ce na baki ba. Ki daure ki ci da yawa goggo, an jima zan dawo." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Gwaggo Fatu ta ɗan yi murmushi ta kaɗa kai, sannan Kaltum ita ma ta ji daɗi ta yi dariya ta ficewarta. Kuka kawai Gwaggo Fatu ke yi, tana nadamar abin da wa yarinyar. Sai gashi duk duniya babu mai kula da ita irin Kaltum. Yanzu ko an faɗa wa Sofi cewar za ta ba ta abinci sai ta ga dama za ta zo. Hidimar mijinta da na 'ya'yanta ne a gabanta. Amma Kaltum ba ta mantawa da buƙatun Gwaggo Fatu, tamkar yadda ake renon jariri mai shan nono, haka take kula da ita. Gwaggo Fatu ta maimaita a cikin ranta tana cewa, menene amfanin mugunta a duniya? Baka san wanda zai amfane ka ba. Yanzu da na kashe yarinyar nan Kaltum saboda azaba, wa zai taimake ni? Yanzu na zama marar amfanuwa, ni da ba ɗa ba ba jika ba. ‘Yan uwana duk sun guje ni, sun gaji da wahala da ni. Hankalin Sofi a tashe take tambayar Kaltum, yaya aka yi baƙuwarki ta ce za ta tafi, gashi ko abinci bata ci ba. Kaltum ta ce hankalinta ya yi wajen ‘ya'yanta ne, ba za ta iya zama ta ci ba. Ki bar ta kawai, zan raka ta idan daɗi ya bar ni. Ga gwaggwatan a ɗaki tana jin yunwa, ki ba ta abinci sai na dawo zan ci. Sofi ta amsa da, to shi kenan sai kun dawo. Kaltum ta fito tana waige-waige, tana neman Madina. Can a jikin gate ta tsinkayo ta tana ta amsa tambayoyi ga Malam Sale mai gadi, wato mahaifin Kaltum. Kaltum ta wuce kai tsaye zuwa cikin gidan Alhaji Adnan. A babban falonsa ta tsaya tana raɗa sallama. Can ya ji ya amsa mata, bayan 'yan mintuna ya fito daga ɗakin da alama a kwance yake yana hutawa. Dubanta yake yi cike da mamaki domin ya ganta da gele har da jaka a rataye. Ya tambaye ta, lafiya? Ina za ki je da tsakar ranar nan? Ta durƙusa a gaban doguwar kujerar da yake zaune, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana magana cikin ladabi. Dadi, Madina zan raka wajen ‘ya'yanta da Abba. Ta ce ko minti ɗaya ba za ta iya ƙarawa ba don hankalinta ya yi gaba. Alhaji Adnan ya dariya ya ce, daman tana son abban da yaran nata ta tsallake ta bar su, da ƙyar ta yarda fa ta dawo. Ke ma daman kina son Adnan, kika ƙi biyo Sa'adu a daɗin rai, kika ce ɗan adandawa za ki bi, wato Mambela? Sai Kaltum te sauri ta dukar da kanta ƙasa har ya gama bayanansa ba ta ƙara haɗa ido da shi ba. Daga ƙarshe ya ce da ita, ki je ki duba ɗan Ladi mai gadi, ya kai ku a motarki ya jira ki ku dawo tare kafin la'asar.
Kaltum ta ansa da cewa, "To, mun gode, Daddy." Ta miƙe a natse ta fice ta bar Alhaji Adnan a zaune cike da tunani iri-iri. Kaltum da Madina a zaune a cikin mota gidan baya, babu wacce take magana a cikinsu, kowacensu tana tunanin yadda za a yi gama da juna. Har sun kama hanyar 'Yankaba, Madina ta ce, "Kada mu je gidan Janaral Tukur, gara ku kai ni gidan Sumayya Tukur a Koriya Road." Sai Kaltum ta ce da ɗan Ladi direba, "Koriya Road za mu je ba 'Yankaba ba." Don haka sai ya juya kan motansa ya doshi can. Madina tana nuna masa hanya har bakin gate ɗin gidan Dr. Sumayya. An ci sa'a kuwa bata manta da gidan ba, duk da akwai 'yan canje-canje a unguwar, bata manta da lambar gidan ba. Da alama dai tana ciki saboda motoci har guda uku ne a tsaye a farfajiyar gidan. Har Kaltum ta fito daga mota, Madina na zaune a cikin motan, ba ta da niyyar fitowa. "Lafiya kika ƙi fitowa?" Kaltum ta tambayi Madina. Madina ta girgiza kai ta ce, "Sai da na zo ƙofar gidan na ji ba zan iya shiga ba, sai na tuna da marin da Sumayya ta min, da baƙaƙen maganganun da ta faɗa min, gara mu tafi ba sai mun shiga ba." Ko kalma ɗaya Kaltum bata furta ba, sai kawai ta tura gate ta shige cikin farfajiyar gidan da sauri. Bata kula da ƙwala kiran da Madina take yi mata ba. Haka bata saurari dogon hon ɗin da ɗan Ladi direba ke matsa mata ba, burinta kawai ta ganta a cikin gidan. Daidai falon shiganta ta ci karo da Sumayya da ƙaninta Abba suna fitowa. Da alama Abba tafiya zai yi, don yana riƙe ne da makullin motarsa a hannunsa. Suka yi kacibis, sai suka yi turus, suka tsaya suna kallon juna. Aka rasa wanda zai yi magana a cikinsu. "Wa kike nema, 'yan mata?" Sumayya ta tambayi Kaltum. Abba ya dubi Sumayya ya ce, "Baki gane ta ba ne, Sista Madina? Kaltum ce fa, wacce ta kawo mana labarin inda Madina take." Sumayya ta riƙe baki ta ce, "Na tuna. Kaltum, lafiya kuwa?" Kaltum ta yi murmushi ta ce, "Lafiya ƙalau." Sumayya ta ƙara cewa, "Ya ake ciki ne da zancen nemo Madina? Babanki ya yi mana alkawarin zai kawo mana Madina. Abba ya damu. Yanzu haka zancen ya zo muka yi, ina ta bashi haƙuri ne, kalli idanuwansa ki ga yadda suka yi ja. Kwana yake yi fa, bai yi barci ba, ku taimake mu dan Allah." Abba cikin gigita ya ce, "Kaltum, kada fa ki ce min an je nemo Madina ba a same ta ba." Kaltum ta girgiza kai ta ce, "Kafin in ce muku wani abu, ku zo bakin gate ku ga wani abu." Ta juya da sauri ta fara tafiya yayin da cike da fargaba mai tsanani suke biye da ita a baya. Babu wanda a cikinsu ya kawo abin da take shirin nuna musu, ko a mafarki ko da wasa, ba su taɓa zaton za su ga abin da ta nuna musu ba. Kwatsam sai ga Madina zaune a cikin mota tamkar a mafarki. Bakin kowannensu ya kasa rufuwa. Sumayya Tukur ta ƙwala ƙara ta faɗa cikin ɗaga murya, "La, Madina, ke ce? Alhamdulillahi, Allah na gode maka." Suka rugo da sauri suka rungume junansu yayin da hawayen farin ciki yake zubowa daga idanuwan dukkaninsu huɗun. Sai aka hau kallon kallo tsakanin Madina da Abba, saboda kallonta Abba har karkace kai yake yi ba tare da ya iya yi mata magana ba. Ta fashe da kuka ta ce, "Abba, Abba, kai ne wannan? Ashe zan sake ganin ka a rayuwata?" Sai ya share hawaye ya ce, "Madina, me yasa kika tafi kika bar mu? Me yasa baki zauna ba kika je kika jefa rayuwarki cikin wahala?" Sumayya ta ja hannun Madina ciki da sauri yayin da Abba da Kaltum ke biye da su a baya har babban falo. Suka zazzauna, Sumayya ta jawo wayarta ta buga wa Momi Hafsa. Tana ɗauka Sumayya ta fashe da kuka ta ce, "Momi, ki taya mu murna, ga Madina a gidana." Momi Hafsa ta ɗau dogon salati ta ƙarasa da hamdala, sannan ta ce a ba wa Madina kan wayan. Cikin farin ciki da fara'a Madina take gaishe da Momi Hafsa, sai da ta ji muryanta sannan ta yarda da cewa Madinan ce da gaske. "Ke kuwa Madina, me yayi zafi haka da zaki tafi ki bar mu? Haba Madina, idan baki zauna don mu ba, ai sai ki zauna don Abba mai son ki da kuma ƙananan ‘'ya'yanki." Sai hawaye ya sararo daga idanuwan Madina, ta shiru kanta a sunkuye a ƙasa.
Bata san amsar da za ta bata ba. Abba ne ya taso da sauri ya miƙa mata hankici fari mai ƙamshin gaske, ya faɗa cikin sassanyen murya, "Madina, goge hawayenki, ki daina kuka, kin ji?" Ta ɗago ido ta dube shi, sai ta masa wani irin murmushi, ta kaɗa kai alamar na ji daɗi, sannan ta karɓa a natse take share hawayen nata. Ya koma kujerun da yake zaune a setin nata, ya ƙura mata ido ko ƙiftawa baya yi, fuskarsa cike da annuri, kamar wadda aka yi wa albishir da gidan aljanna. Kaltum kuwa Abba kaɗai take kallo, tana mamakin irin wannan son da yake yi wa Madina. Duk da lalacewar da ta yi, ta yi baƙi ta rame, ba kamar yadda take da kyau kamar da ba. Sai ta dinga ayyanawa a cikin ranta, da ma ita ma a nemo mata mambelinta kamar yadda aka nemo wa Abba Madinarsa. Madina ta miƙa wa Sumayya waya ta ce, "Momi ta ce yanzu za ta zo nan gidan, ai da ta bari na je na gaishe su ita da Daɗi." Dr. Sumayya ta ce, "Ai Daɗi baya ƙasar, kin san Momi ba za ta iya haƙuri ba, za ta zo ta ganki yanzu saboda ta damu da rashin ki. Kullum ta zo cin abinci sai ta ce, Allah sarki Madina, ita ce mai dafa min abinci kala-kala, musamman idan ta tuna dakan sakwaranki, wani lokacin sai dai kaga tana hawaye." Madina ta girgiza kai ta ce, "Rayuwa kenan, yaya za a yi da ƙaddaran Ubangiji? Idan Allah ya ƙaddara wa bawansa babu yanda za a yi, bai isa ya tsallake shi ba. Cikin ikonsa da yardarsa ya dawo da ni gida na ganku kuma lafiya, shine abun godiya." Daddaɗan muryarta da lafuzanta masu ma'ana suka ratsa jikin Abba, ya rufe ido don daɗi ya buɗe, ya dube ta, ya ji tamkar ya haɗiye ta, ya faɗa a cikin ransa, "Ina son Madina, Allah ka yarje min in aure ta, ka bani ikon riƙe ta amana." Sumayya Tukur ta harari Abba ta ce, "Tashi ka tafi wancan falon ka zauna, ka ba mu waje in tattauna da aminiyata, ka zo ka wani tsirawa mutane ido." Abba ya dariya ya ce, "Sista Sumayya kenan, ke ya kamata ki tashi ki ba mu waje mu tattauna." Sumayya ta ce, "In dai Madina ce, za ka gaji da ganinta. Ƙarewa ma gidanka za mu kai ta, ku je can ku ƙarata." Sai Abba ya ji gabansa ya faɗi, kada Madina ta furta wata kalmar da za ta ɗaga masa hankali a yanzu. Sai ya ga ko kusa bata bijire da hakan ba. Murmushi kawai ta yi ta ce, "Allah shi ne mai yadda ya so da bayinsa, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarmu." Sai hira Sumayya take rera wa Madina, tana faɗa mata irin munanan halin da suka shiga a sanadiyyar rashinta. Sannan sun yi nadama da suka ji gaskiyan al'amarin cewa ba laifinta ba ne, ta ƙara da cewa huɗubar sheɗan ce ta shige su, suka manta da ƙaddara har suka zarge ta, kuma har da zigar maƙiya waɗanda daman ba sa so su gansa a tare suka ziga su, kuma suka tunzura suka yi mata abin da suka yi mata a lokacin. Hawaye ne kawai ke zubowa daga idanuwan Madina, shi kuwa Abba babu abin da ya fi ɗaga masa hankali idan ya ga tana kuka. Ya ce da yayarsa, "Sista Sumayya, don Allah ki bar zancen nan, kina sata kuka fa." Shigowar Momi Hafsa da ‘ya'yan Madina shi ya katse hirar da suke yi, murna da hayaniya ta gauraye falon. Madina ta tashi da sauri ta rungume Momi Hafsa, sannan ta rungume ‘ya'yanta, su dukka ukun suka ƙanƙame ta suna kuka don farin ciki. Da ƙyar Sumayya ta ɓamɓare su daga jikin uwarsu suka zo suka zauna. Momi Hafsa ta shiga lallashinsu domin har yanzu ba su tsagaita da kukan ba. Sai ga Tasi'u ya shigo wurjan-wurjan yana faɗin, "Ina matata Madinar take?" Fuskar Abba za ka kalla ka ga yadda ya ɓata rai yana hararar Tasi'u yayin da kishi ya tashi. Ta ɗaga ido ta dubi Tasi'u sai ta jiranta duk ya ɓaci. Yana tsaye a kanta yana ta surutai barkatai tamkar taɓaɓɓe. Ita dai tun da ta gaishe shi ba ta ƙara ba shi amsa ba. Ya ce, "Madina, ke kuwa me yasa za ki zauna a can? Kuskure ne muka yi kuma kowa ya gane. Madina, ki riƙe amana, ki tuna ni ne mutum na farko da kika fara sani a arewa. Ni ne sanadiyar kawo ki arewa, ni ne mijinki, uban ‘ya'yanki, na girme ki, na fi ki hankali, na fi ki sanin duniya.
Haka kuwa ya kamata miji ya kasance tsakaninsa da matarsa. Abba ya san habaici Tasi'u yake yi masa, don haka sai ya fusata ya magana cikin fushi. Ya ce, ina ganin bai kamata a fara yi wa Madina irin waɗannan zantuttukan babarkatai, don yanzu ta zo ko hutawa ba ta yi ba. Ita ya dace ta zaɓi wanda za ta zauna da shi ba sai an zaɓar mata ba, saboda ta fi kowa sanin abin da ya dace da rayuwarta. Ta san halin wahala da takaicin da ta ɗanɗana a baya, za ta yi harsashen wace irin rayuwa za ta yi a nan gaba. Tasi'u shi ma ya fusata ya juya ya dubi Momi Hafsa ya ce, Momi, kina jin yaran nan ko? Idan manya suna magana sai ya dinga tsoma baki, alhalin ni ban ambaci sunansa ba. Momi Hafsa ta ce da Abba, tashi ka koma wancan falon, kar ka sake magana kaji. Abba ya miƙe ya fice daga gidan ma gaba ɗaya. Tasi'u dai ya lanƙwashe ƙafa yana ta magiyar Madina ta dawo gidansa. Takaici ya fi damun ‘ya'yansa ma ba su Madinar ba ma. Abdulmalik ya fusata ya ce, haba baba, ka bari ta huta mana kafin ka sako wata magana a nan. A ina aka taɓa yin saki uku aka kuma koma aka zauna? Tasi'u ya ce, ai na san ta yi aure a Sudan ko? Ko ba ta yi ba ma, ai za ta iya dawowa, ta tausaya min ina son ta. Da ba ta nan gidana duk ya mutu. Madina ta girgiza kai ta ce, Allah ya sawaƙe. Ni ban yi aure ba a can. Sumayya ta ce, kin ga babu zancen komi tun da saki uku ne, kuma ba ta yi wani auren ba. Ke ma bayan ƙanin naki zaki bi? Sumayya haka zaki yi min? Tasi'u ya faɗa ransa a ɓace. Momi Hafsa ta ce, Tasi'u, dan Allah ka bar maganan nan a nan. Sai kun haɗu daga kai sai Madina, duk hukuncin da ta yanke shi kenan. Ai wannan ba maganar da za a yi ta ba ne a gaban yara. Sannan matar nan yanzu ta zo ko wargaje gajiya ba ta yi ba. Ka yi mata sannu da zuwa ka tafi mana, saboda nan gidan surukai ne ba gidanmu ba ne. Bai kamata ba ma a dinga irin waɗannan maganganun a gidan nan. Tasi'u ya kaɗa kai ya ce, haka ne, gaskiya ce, ai shi yasa ake neman shawarar manya. To ni zan tafi. Abdulmalik, ku taho mu tafi. Abdulmalik ya girgiza kai ya ce, ba yanzu za mu tafi ba, tare da Momi Hafsa muka zo daman. Tasi'u ya kasake don shi ma baya son tafiya. Bai gaji da kallon abar ƙaunarsa ba Madina. Duk da hautsi ne wannan da ta yi, babu kyawun nan irin nata na da. Amma duk da haka ta fi sauran matansa tsari da kyan gani. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, to ban yarda wani daga cikinku ya kwana ba, ina gida ina jiran ku kafin magariba ta yi. Me kuke ci ne na baka na zuba? Ku da uwarku za ta dawo gidanku kacokan ma ku kwana ɗakin ta? Kowa ya zuba masa ido yana dubansa, tamkar suna kallon taɓaɓɓe a talabijin. Babu wanda ya yi magana har ya ficewarsa. A farfajiyan gidan suka sake jiyo muryarsa. Yana yi wa Abba hayaniya, duk da dai akan Madina ne. Allah cikin ikonsa sai Abba ya tanka masa, ko kallo ma bai ishe shi ba. Ya yi surutansa ya gaji ya tafiyarsa. Madina ta juya ta dubi ‘ya'yanta ta ce, me yake damun mahaifinku ne? Ya gamu da matsalar ƙwaƙwalwa ne bayan tafiyata? Abdulmalik ya dariya ya ce, lafiyarsa ƙalau mama. Madina ta dubi Sumayya ta ce, anya al'amarin Tasi'u akwai hankali a ciki kuwa? Sumayya ta kwashe da dariya ta ce, zafin so ne da tsananin kishi yake damunsa. Momi Hafsa ta taɓe baki ita ma ta ce, nadama ce da haƙƙin zalunci suke tambayarsa. Ni wallahi har al'amarin nan ya fara bani tsoro tun kafin ki dawo yake neman tashin hankali, bare yanzu da kika dawo, ba mu san wahalar da zai bullo mana ba. Madina ta yi tagumi ta ce, Allah ma zai yayyafa wa abin ruwan sanyi, Allah ya sa ya gane gaskiya. Daga nan suka bar hiran Tasi'u, Abba ya shigo aka dinga hira, wasa da dariya, yayin da Sumayya da masu aikinta suke can a kicin suna ta hidimar dafa abinci iri-iri, suna fitowa da shi ana jerawa a gaban Madina. Kaltum ta samu hira da ciye-ciye sai ta manta ta bar direba a waje, ta kuma manta da gargaɗin da Alhaji Adnan ya mata, kada ta daɗe ta dawo da wuri. Bayan sun yi sallar magariba ne Kaltum ta zaro wayarta a cikin jakarta, Sai ta ga miss call har guda 10 na Ɗanladi direba, miss call ɗin Alhaji Adnan kuma guda 5. Nan da nan sai hankalinta ya tashi, suka ga ta hau rawar jiki har ta kasa yafa gyalenta daidai. Kaltum, lafiya? Saurin me kike yi haka? Madina ta tambaye ta. Na manta a gida an ce kar in daɗe, wayata a jaka kuma ban san suna ta kirana ba, shine nake so in je gida da wuri. A tsatsaye ta yi musu sallama, ta suri takalmanta ta tafi. Bata ma tsaya ta saurari rakiyar da Madina take yi mata ba, da roƙon da take yi mata da ta dawo gobe in Allah ya kai mu. Burinta kawai ta ganta a cikin mota, ta ganta cikin gida a gaban Alhaji Adnan, sannan ta yi shirin amsa dogayen tambayoyinsa da zai mata. Ɗanladi ya dube ta da alama ransa a ɓace yake, ya fisgi mota ba tare da wani daga cikinsu ya yi magana ba. Sai da suka yi nisa Kaltum ta ce, Ɗanladi, ka yi haƙuri, na barka kana ta jira na, ban san lokaci ya ja haka ba, ana ta hira ne wayata kuma tana jaka ban ji kiranku ba. Ɗanladi direba ya ce, ai ba ni ne abin ji ba, daɗi ne, kin ga irin faɗin da yake ta min a waya, wai me yasa za mu daɗe haka? Na ce kina cikin gida ne, ya ce in aika a kira ki, na rasa ɗan aiken kuma, na yi ta kiran wayarki babu amsa, ni yanzu na san duk faɗan a kaina zai ƙare. Sai Kaltum ta dafe ƙirji, ta shiru tana karanto duk addu'ar da ta gifto a bakinta. Suna isowa bakin gate, sai ta ji wata jijiya ta harba daga cikin ƙirjinta, tamkar zuciyarta ce ta tsinke don fargaba. Daga yadda Sale ya buɗe gate a fusace, ta san yau babu lafiya, sai ta fara kuka. Suna tsayawa da mota sai ta fito a hankali tana mai tafiya a hankali, tamkar wacce kwai ya fashe mata a ciki. Alhaji Adnan ta tsinkayo a tsaye a kan baranda, ko zama ya gagare shi. Da alama shi ma fuskar nan babu annuri. Daga ita har Ɗanladi sai sunkuye-sunkuye suke ta faman yi. Da kai kai ƙasa aka rasa wanda zai fara wucewa gaba ya je ya yi bayani. Tsawa ya daka musu gaba ɗaya sai dukkaninsu suka hargitse, fargaba ta ƙara ƙaruwa musu. Ya ce, ba za ku ƙaraso ba, ina tsaye ina jiran ku sai wata sanda kuke yi kamar wasu hawainiya. Nan da nan suka ƙaraso gabansa suka durƙusa suna sauraron hukuncin da za a yanke musu. Haƙiƙa Ɗanladi ya yi gaskiya, faɗan dukka a kansa ya ƙare. An ƙargaɗe shi kada ya ƙara kai ta unguwan da za su kai magariba. Kalma ɗaya ya jefa wa Kaltum, daga ita ya sallame ta, ta faɗa gida da sauri. Ya ce daga yau kada ki sake ce min za ki je wajen Madina, tunda nan ba a Sudan kuke ba da za ku kwana kuna hira. Ta shiga gida ta iske faɗan Sofi da Sale suna taimata faɗa babu ƙaƙƙautawa. Sun nuna mata cewar da ta ɓata wa Alhaji Adnan rai, gara ta ɓata musu rai. Ta shiga ɗaki a sanye ta iske an ba wa Gwaggwafa ta abinci da magani har ta yi barci, sai dai tilin zannuwan ƙazantar da aka cire wa Gwaggwafa yana gefe yana jiranta ta dawo ta wanke, saboda rashin kuzari a jikinta da tsoron fita tsakar gida don kada ta ci karo da mahaifanta ko Alhaji Adnan su yi mata wani faɗan, sai ta shige lungu ta kishingiɗa ta yi lamo tana tunani. Ta ji duk ƙasar ta ishe ta, tamkar ta koma Bursudan wajen ‘'yan adandawa ta zauna tare da Mambela, kamar yadda Madina ta dawo wajen abbanta. Sai da ta tabbatar dare ya tsala 12 har da rabi, kowa ya yi barci, sannan ta fito ta hau wanki ta gama tsab ta shanya, sannan ta ɗauro alula ta zo ta sallar isha'i, ta dinga jero nafiloli tana addu'ar Allah ya zaɓa mata abin da ya fi zama alkhairi a rayuwanta. Madina ta kasance zaune gidan aminiyarta Dr. Sumayya Tukur, ɗakinta daban ɗakinta a ciki aka mallaka mata ita kaɗai, cike da kayan more rayuwa. Babu abin da ta nema ta rasa, ga 'ya'yanta kusan kullum sai sun zo sun ganta, ita ma ta gansu ta hira da su ta ji daɗi. Dr. Sumayya Tukur a matsayinta na wayayyiya cikakkiyar 'yar boko tana matuƙar ƙoƙari wajen wayarwa da Madina kai, domin duhun kai ne ya same ta a Sudan. Bata san abubuwan da ake yi ba yanzu da yadda ake tsara kwalliya.
Ta fi gane ta saka atamfa ta ƙunshe kai da hijabi, ko a cikin ɗaki ne kuwa. Sumayya kuwa ta ce bata isa ba, dole sai ta zama 'yar gayu kamar yadda 'yan mata suke gayu, saboda saurayi za ta aura. Tun Madina na cijewa tana ƙin saka matsatsin ɗinkuna, leshi da material, har ta fara yadda tana sakawa. Sumayya ta hana ta kitso, sai dai ta kai ta salon ta gyara gashinta. Kafin watanni 2 suka cika, Madina ta waye tamkar ba ita ba. Haka Abba ya fi kowa jin daɗi da ganin wannan sauyin. Yana kuma gode wa yayarsa Sumayya da irin wannan taimakon da ta masa. Duk da yawanci kuɗi yake ba wa Sumayya ta yi mata duk hidimomin nan, ko Madinar ma bata sani ba. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hawwawu Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan mai shirin a faifai, Rahila Solomon. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.